Cewa ta yaya ne za a ce wani abu ya inganta a cikin ƙwaƙwale a duk lokacin da aka ce yini ya buƙatu ya zuwa ga dalili? Ai duk mai ido idan rana ta bayyana ya san cewa rana ta bayyana, kuma baya buƙatan wani hujja wato wanda za a bayyana masa domin ya yarda cewa wannan yini ta yi saboda ya gani. To hakan nan darajar manzon Allah da fifikonsa da abdaliyarsa ala jami'il hala'iqi awwalihim wa akhirihim insihim wa jinnihim, wato duka gabaki ɗaya babu wani wanda ya kama da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta wajen fifiko. Shi yasa ma Allah subhanahu wata'ala ya ambace sa da rahmatan lil alamin. To Shehu ya ce mana wa haisu innal muhatabata, ya ce bigirin da zantawa a ma'agabiyin, ya ce tare da wani wawa minal agbiya'i daga wawaye, ya ce mujaratan, ya ce don dacewa da wannan wawancin nasu. Wato idan wawa ya yi maka wawanci, to sai ka san irin salon da za ka yi amfani da shi wajen wato yin maganinsa da yin masa raddi akan wannan wawancin nasa. Kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa ne, faman itada alaikum fa'atadu alaihi bi, cewa duk wanda ya muku shishshigi da ta'adda, ku yi masa shishshigi da irin abin da ya yi muku shishshigi da shi. To tunda wawa ya iya sakin bakinsa ya irin wannan magana a janabin ma'aiki, to shine Shehu radiyallahu ta'ala anhu zai zo da ayoya da kuma hadisai wanda suke bayyana wato jahilci da ƙarya na duk wanda irin wannan wahamin ya shige sa. Sai Shehu yake faɗa mana cewa ya ce za mu kafa masa hujjoja, ya ce binasbid dala'il, da kafa dalilola, wal ayat, da ayoya. Ya ce fa naqulu, ya ce za mu ce nassal qur'an, na farko dai alqur'ani, kamar yadda aka umarce mu cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana ce mana kamar yadda Allah ya ce fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allah war rasul, cewa a duk lokacin da kuka yi jayayya, kuka rikice, kuka rasa fahimtar wani abu, ya ce to ku koma da shi zuwa ga Allah da manzonsa, a nan ne za ku samu haƙiƙanin abin da ake nufi da wannan al'amari, za ku kuma samu gaskiyan al'amari. Kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa mana har wa yau cikin hadisi, taraktu fikum amrayni lan tadillu ma tamassaktum bihima kitaballahi wa sunnata rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, cewa na bar al'amari guda biyu a cikin ku, ba za ku taɓa ɓacewa ba matuƙar kun yi riƙo da shi. Shine na farko littafin Allah da kuma sunnan manzon Allah Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Shine yake Shehu yake cewa to za mu kafa maka wato dalilola da ayoya. Ya ce Alƙur'ani ya bayyana anna Muhammadan, cewa Annabi Muhammadu rahmatul lil alamin, ya ce jin ƙai ne zuwa ga talikai. Kamar kuma yadda muka faɗi a baya ne cewa in aka ce al'alam, Maulan Shehu radiyallahu ta'ala anhu in the shortest way da wanda yake defining ɗin al'alam yake cewa kullu ma siwa Allah, dukkan abin da ba Allah ba ya shiga ƙarƙashin. To in dai Allah subhanahu wa ta'ala zai buɗe mana Fatihatul Kitab da cewa alhamdulillahi rabbil alamin, cewa duk al'alam, duk abin da ba Allah ba, da mutane da aljanu da dabbobi da dukkan wani nau'in halitta, zahirinsu da baɗininsu, wanda ka sani da wanda baka sani ba, babbansu da ƙaramin, to duka sun shiga ƙarƙashin al'alam, Allah ne ya halicce su. To kuma har wa yau sai ya ambaci manzon Allah yake cewa wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin, cewa ba mu aiko ka ba sai dan ka zamto rahama ga talikai. To kaga ashe manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya isa wannan ya bayyana maka cewa azamarsa da ƙudurarsa shamila ce, ta gama kowa da komai. Manzon Allah babu kuma wani matsayi wanda bai bi ta kansa ya sha ta kansa ba. Shi yasa ma gabaki ɗaya halittu idan suna so su ga Allah subhanahu wata'ala dole sai sun bi manzon Allah. Anta babullahi ayyu mri'in wafahu min ghayrika la yadkhulu, cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kai ne ƙofar Allah, duk wani mutum wanda ya biyo ba ta wannan ƙofa ba, ba zai taɓa samu ya shiga wannan ƙofa ya gana da Allah ba. Allah, manzon Allah shine ka'abatu tadani, duk wani wanda yake so ya samu kusanci ya zuwa ga Allah dole sai yayi kankan da kai, yayi biyayya wa manzon Allah, ya kuma bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa ma aya yake faɗa mana qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukumullah, cewa in dai kun kasance da gaske kuna wato son Allah, to ku bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yuhibbukumullah, Allah zai so ku. Wato ashe a cikin biyayyan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.